Labaran za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Babban Bankin ƙasar da ya dakatar da harajin tsaron intanet. A kuma labaran na yau za ku ji cewa ana dakon zuwan Yarima Harry ƙasar nan.
Wata 10 da suka wuce, sojojinmu waɗanda suka ji ciwo a fagen fama sun je wurin wani wasannin motsa jiki wanda ake kira Invictus Game. So a wurin ne suka haɗu da shi Yarima, shi ne masu alƙawarin cewa zai zo Najeriya musamman ya zo ya gansu.
Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa Mahamat Deby ya lashe zaɓen shugaban Chadi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 10 ga watan Mayun shekarar 2024. Majalisar Wakilai ta ƙasar nan ta umarci Babban Bankin ƙasar nan da ya dakatar da harajin tsaron intanet. Mambobin Majalisar Wakilan ƙasar nan sun umarci Babban Bankin ƙasa CBN ya janye aiwatar da harajin tsaron na intanet da zai cire kashi 0.5% a duk lokacin da aka tura kuɗi ta asusun banki. 'Yan majalisar sun bayyana mataki a matsayin abu mai sarƙaƙiya. Wannan buƙatar dai na zuwa ne a matsayin martani ga wani ƙuduri kan buƙatar gaggawa na dakatar da gyaran aiwatar da harajin tsaron intanet wanda Kingsley Chida ya gabatar. A cewar 'yan majalisar, CBN ya janye takardar aiwatar da tsarin da ya fitar, sannan kuma ya fayyace tsarin yadda 'yan Najeriya za su fahimta. Majalisar ta kuma nuna damuwa kan cewa za a aiwatar da dokar cikin kuskure idan har ba a ɗauki matakin gaggawa ba don magance matsalolin da ke tattare da fassarar umarnin na CBN da kuma dokar tsaron ta intanet. A ranar 6 ga watan Mayun shekarar 2024 nan ne Babban Bankin Ƙasa CBN ya fitar da wata sanarwa da ta umarci dukkan bankuna da masu gudanar da hada-hadar kuɗi ta wayar salula su aiwatar da wani sabon harajin tsaro ta intanet saboda hana aikata laifuka ta intanet. A wani labarin kuma, kotu ta bayar da belin Hadi Sirika da 'yarsa. Babban Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama na ƙasar nan Hadi Sirika da 'yarsa Fatima, wanda aka gurfanar da su jiya Alhamis a gaban kotu. An bayar da belin su kan kuɗi naira miliyan 100 ga kowannensu, har da ma sauran mutane biyun da aka gurfanar tare da su. Ana zargin Sirika ne da sauran mutanen da laifin badakalar kuɗi da suka kai naira biliyan 2.7. Sauran ƙa'idojin belin sun haɗar da kawo waɗanda za su tsaya musu, waɗanda suka mallaki kadarori a Abuja. A wani labarin kuma, Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. Bayan ƙudurin ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar, majalisar ta amince da ƙudurin bayan kwamitin majalisar kan ayyukan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarƙashin jagorancin Sanata Tahir Monguno ya gabatar da rahotonsa kan sabuwar dokar a zauren majalisar. Majalisar ta amince da dokar hukuncin kisa ne domin ƙarfafa ayyukan hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. To sai dai wasu tsirarun 'yan majalisa ba su goyi bayan ƙudurin ba, inda Sanata Adams Oshiomhole ya kasance cikin masu nuna adawa da dokar. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi watsi da buƙatar Sanata Oshiomhole, yana mai cewa ƙorafin sanatan ya saɓa dokar majalisar saboda ƙorafin ya zo ne bayan da majalisar ta amince da ƙudurin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na TCR. Yarima Harry ɗa ne ga Sarkin Ingila na yanzu Charles na Uku, kuma ɗa ne ga marigayiya Gimbiya Diana, wato tsohuwar matar Charles na Uku da ta rasa ranta a haɗarin mota a shekarar 1997 a birnin Paris, lokacin da masu ɗaukar hoto ke binta a cikin mota. A yanzu haka dai ana sa ran Yarima Harry zai kawo ziyara ƙasar nan. Birgediya Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na Hukumar Tsaro ta ƙasa, ya bayyana dalilan da ya sa Yarima Harry zai kawo ziyara ƙasar nan.
Kamar wata 10 da suka wuce, sojojinmu waɗanda suka ji ciwo a fagen fama sun je wurin wani wasannin motsa jiki wanda ake kira Invictus Game, wanda shi Yarima Harris shi ne ya ƙirƙiro da wannan wasannin. So a karon farko ƙungiya daga Afirka ta halarci wannan taron na wannan wasannin na motsa jiki. Najeriya su ne tim na farko daga Afirka da suka je wurin wannan wasannin. So a wurin ne suka haɗu da shi Yarima da kuma ita Gimbiyar. So sai yi farin ciki sosai ganin cewa karon zuwansu na farko Ga irin sun samu gwalagwalai har da tagulla. So ya ji daɗi sosai, shi ne masu alƙawarin cewa zai zo Najeriya musamman ya zo ya gansu kuma ya ga sauran 'yan uwansu wanda suka ji ciwo a wajen fagen fama.
Ku biyo mu a shafinmu na YouTube TCR Hausa domin jin cikakkiyar wannan hirar. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar zaɓen ƙasar Chad ta bayyana cewa shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya Mahamat Idris Deby ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 6 ga watan Mayun shekarar 2024 da muke ciki. Sakamakon farko-farko da hukumar zaɓe ta fitar ya nuna cewa Deby ya cinye kashi 61 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da babban abokin hamayya kuma Firayim Minista Success Masra ya zo na biyu da kashi 18.5. Sakamakon na nufin an kawo ƙarshen gwamnatin riƙon ƙwarya da Mahamat Deby ya shafe shekaru 3 yana jagoranta tun bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby. Tun kafin zaɓen, Mr. Masra ya ayyana kansa a matsayin wanda ya yi nasara, yana mai zargin cewa wasu na shirin jirkitar sakamakonsa. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labarin na yau kun ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Babban Bankin ƙasar nan da ya dakatar da harajin tsaron intanet. A kuma labaran kun ji cewa ana dakon zuwan Yarima Harry ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa Mahamat Deby ne ya lashe zaɓen shugaban Chadi. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR.